Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya tak, kashi na 25. Abba ya shiru don ya fi kowa sanin basira da kaifin tunanin Sadiq. Ya tabbata aikin gama ya gama, sai dai katse shi Sadiq ya ce, "Abba, kar ka yi tunanin yaudara ta a wannan lokacin. Don wallahi da zarar magana da zaka faɗa ba ta gamshe ni ba, zan shiga cikin gidan nan na ji duk abin da ke faruwa. Na baka wannan girma da matsayi na ƙara jin ta bakin ka ne, a matsayin ka na wanda nake girmamawa da darajawa a shekarun baya." Kallon Abba yake a matuƙar tsorace, ba shakka tsoron Sadiq ne a kwance a cikin ransa. Ya daure ya ce, "Sadiq, ka manta wane ne ni a gare ka? Ni fa mahaifinka ne, ko ban haife ka ba ai ni na rene ka ko?" Wani murmushi wanda kana gani zaka tausaya masa ya ce, "Mahaifi, babban magana wannan, dan baka tanci wannan sunan daga gare ni ba." Ya dan dariyar da ke cike tabta bacin rai ya ce, "Tambaya uku zan maka. Abba, idan har yanzu ma baka ƙara balle burbushin ragowar girma da darajar da ya rage naka a idona ba, ban san me zan aikata ba." Shiru Abba yayi, lalle duniya. Ko a mafarki bai taɓa tunanin akwai ran da Sadiq zai sa shi a gaba yana mai magana haka ba. Kai Abba ya jinjina alamar to dan ya tabbata yadda kalaman Sadiq suke fito, ba shakka ba abin da ba zai aikata ba. Abba ya dora da cewa, "Amma ka ja motar nan mu koma gida. In har matar da ka aura ne, ni na amince ta zauna a gidan. In ya so Najib sai ya dawo ɓangaren ka, in har shine matsala." Wani irin murmushin mamaki Sadiq ya ce, "Da farko I'm sorry, sai dai a bakin ƙofar gidan nan za a yi komai. Yadda in har baka bani amsoshi na ba zan shiga shi mai gidan ya bani. Na biyu kuma Abba, ko na rasa inda zan zauna a duniya ba zan taɓa dawowa gidanka da zama ba." Abba na ƙoƙarin magana Sadiq ya katse shi da cewa, "Tambayar farko, Abba, mai gidan nan ya san da zama na?" Abba ya haɗe wani abu sannan ya girgiza kai alama a'a, tare da rantsa ido ya ce, "Ya ɗauka baka raye." Sarki da nasa suka fara canza kala ya ce, "Bai san da zamana ba. Ok, na ji. Tambaya ta biyu, ya aka na shiga hannunka in har mahaifina bai san ina da rai ba?" Abba ya sa hannu ya shafi fuskarsa tare da rantsa ido da ƙarfi kafin ya ce, "Sadiq." Sadiq yana kallon sa ya ce, "Amsa ta." Abba ya ajiye zuciya ya ce, "Na ji na kuma san kayi bincike, na kuma san halinka da kaifin basira. Da alama ka fahimci rabin labarin da na baka ƙarya ne." Sadiq bai tanka shi ba sai dai ya ɗauke idanunsa daga kallon Abba. Haɗiyar yawu ya sake yi ya ce, "Ɗauke ka ne a sanda Zuwaira ta haife ka." Wallah ta cika taɓa idanun Sadiq ya ce, "At last, abin da nake zargi shi ka aikata." Shiru suka ɗanyi, Abba ya juyo ya ce, "Sadiq, abin da Zuwaira ta aikata shine ya sa na aikata hakan. Sannan ba ni kaɗai ke da laifin hakan ba. Daga sanda ka ce ɗauke ni kai, na tabbata akwai wani a ɓangaren ta da ya taimaka ka ɗauke ni. Sai dai wannan ba tambaya ta gaba ba ce, dan na riga na gano amsar tambayar nan." Abba bai yi mamaki ba, dan shi kaɗai san ilimin da Allah ya ba Sadiq, shi yasa ya dinga sa malam yana ƙara kafe shi a gidan shi. Yana tsoron kare bijire mai, da alama daga sanda ya tar malam daga lokacin ya daina yi mai komai. Sadiq yana kallon Abba ya ce, "Mahaifiyar mai gidan ce ko?" Hankali Abba ya ce, "Na san ka gano tun da ce mahaifinka bai san da kai ba. Na ɗauke ka daga gun mahaifiyarka kenan kakar, kenan ƙarshen magana kakarka ce." Murmushi Sadiq yana ƙoƙarin mai da ƙwallon da ta tara a idanunsa. Ya ce, "Amfani da ni kake kana samun kuɗi?" Gaban Abba ne faɗa a rikice kalli Sadiq ya ce, "Me kake cewa haka?" Sadiq, ka zuciya ka taraya maka abin da bai kamata ba. Duk wannan abin da ya faru laifin Zuwaira ne, ita ce ta sa maka sheganta ka. Kai ya daga duk inda ya so ya daure sai da muryarsa ta fara rawa ya ce, "Na ji na kuma fahimta, yanzu ka faɗa min me ya faru, me kuka shirya, ta yaya kuka ɗauke ni? Abba wallahi ka ji na yi rantsuwa in har ka yaudare ni duk abin da ya faru daga wannan lokacin kar ka da nan sani." Abba ya buɗe baki zai magana Sadiq ya ce, "Ka ce ta bar gida, daga nan me ya faru?" Abba ya shiru, jikinsa ne ya ƙara sanyi, ya daure ya ce, "Kamar yadda na faɗa maka a baya, tabbas Zuwaira ita ce ta kula da ni a lokacin da ba mu da kowa a duniyar nan. Lokacin ina karatu a makarantar BUK, a kuma makarantar muka ƙara haɗuwa da wannan mutumin wato Sani Magaji. Tun a garinmu ba ma shiri da shi sam saboda ya taso cikin gata, sai yake ganin ya isa da komai. Ni kuma ina da son a san darajata, sai dai inda yaron yake kallo na yana bala'in ƙona min rai. Gashi aka zo ɓangaren gun karatun mu ɗaya. A duk sanda ake jarabawa kullum ni ne a ƙasa, duk da uban karatun da nake yi. Abokan da nake son hulɗa da su kuma ba sa son hulɗa da ni sai shi. A taƙaice dai ƙiyayya ce tsantsa tsakanina da shi. Kwatsam na dawo na gama karatu na faɗa siyasa saboda ganin abokaina sun ƙarfafa min gwiwa. Ni ma kuma ina son ta. Haka muka fara shirye-shirye. Kullum ina bin 'yan jam'iyyu ina neman matsayi da suna a gunsu. Me zai faru? Kawai na ga wannan mutumin ya fito shi ma ya fara bin 'yan siyasa a jam'iyyar da muke adawa da ita. Ranar raina ya matuƙar ɓaci, balle mahaifinsa na da kuɗi suna ta amfani da kuɗi suna jan mutane ɓangaren su. A lokacin muna bayan ƙungiya ne amma ba mu hau takara ba. Ina cikin tsaka mai wuya don kuɗin da ƙanwata take bani shi nake lallaɓawa ina shishigi gun mutane dan nisan bana son aikin wahala. Ana ta hidimar shirye-shirye da kamfen na shugabanninmu. Kawai na tarar da abin da ban taɓa tsammani ba, wai zuwa ki fita bayan layi suna zance da Sani. Da farko gulma aka kawo min, sai dai san ban yadda ba. Sai dai da kaina na kama su suna zance. Ranar na yi masifa, na yi takaici, na kuma rufe Zuwaira da faɗa. Don har duka na haɗa da shi. Daga wannan ranar na hana ta fita ko ƙofar gida. Duk wani abin da za ta yi aiki ta yi shi a cikin gida. Ya kalli Sadiq ya ce, "Sadiq, a lokacin ƙanwar mamanmu da ke zaune da mu ta bani rashin gaskiya.
Ban san waye hure Zuwaira ido ba bayan wata ɗaya da raba su da Sani. Ta haɗa kayanta ita da ƙanwar mama suka gudu daga gida. Idan Abba ya kaɗa sosai ya ja yana kallon gidan Sani Magaji ya ce, na yi hayin 'yan daba akan su farfasa gidan su sama gidan wuta saboda takaicin zaga ƙanwata da yi. Dan har cikin raina ita kaɗai nake ji da ita, dan saboda ita nake fatan yin kuɗi dan ta ji daɗi. Sai dai ban ci nasara ba saboda wasu dattawan ƙauye da suka tare 'yan daban suka hana su. A jiya zuciya Abba ya ce, tun daga lokacin husuma da tashin hankali ya bayyana a ƙauyen nan. Haka mutane na da nashi za su yi ta nan da sare-sare, a haka har shekaru suka ja. Bayan tafiyar da shekara ɗaya na aure Zuhura, a kuma lokacin ne na fara shirye-shiryen hawa takarar kansila a ƙungiyarmu, shi ma a tasu ƙungiyar. Cikin sa'a na lashe gasar kansila, duk da na san a lokacin mutane na sun yi magudi. Zuhura tunda ta aure ni ta kwaso ƙannanta guda uku mata ta kawo min nake riƙe da su. Gashi ta haifi 'ya'ya uku mata, wanda duk sanda za ta haihu fata na in samu namiji. Rayuwa ta rikice min saboda ɗan kuɗin kansilan da ake bani ba wasu kuɗi ba ne. Ga 'ya'ya ga ƙannanta ga gidan nan ba wani gida ba ne, dan ɗaki uku ne da mu. Ko da wasa ban sake zancen Zuwaira ba, haka kuma na hana abokai na yi. Zuhura ta san ina da ƙanwa, amma a sanin ta rasu, dan ni na ce mata ta rasu kafin na haɗu da ita. Kuma duk ƴan ƙauyen sun ɗauka rasuwar ta yi, ganin wannan dogon lokaci da aka ɗauka ba labaranta. Wasu kuma suna gulmar ta tafi karuwanci. Shiru Abba wanda hakan ya sa Sadiq cewa, me ya faru? Hannayen sai ɗan marza akan cinyarsa ya ce, shekaru sama da 6 sun wuce da guduwar Zuwaira. A lokacin kuma daidai da shekaru 3.5 da ne akan mukamin kansila, wanda nake gab da sauka. Haka kuma daidai da shekara 5 da muka yi da Zuhura, ga 'ya'ya uku mata. Ga ta ɗauke da ciki, sannan ga shi ƙannanta ba wacce ta yi aure a lokacin. Shi kuma wancan munafikin ya aure yarinya da mahaifiyarsa ta zaɓa masa. Abba ya kura wa Sadiq ido wanda ya shiru yana sauraron shi. Jin shirin da ya sa shi dagowa. Abba ya murmushin da kana gani ka san da na sani ne ya ce, Sadiq, abin da ya faru ne a shekara ta 7 da tafiyarta. Abba ya ɗan kamo hannun Sadiq jiki a sanye ya ce, ina zaune abin duniya ya dame ni. Ga takaicin an zo da labari akan an raba wa Sani gado na mutuwar mahaifinsa da ya yi a satin da ya wuce. Ga Zuhura bata san babu ita da ƙannanta. Lokacin wata 3 kenan daidai da haifan Najib da ta yi. Ina zaune a waje ina lissafin yadda zan yi na samu kuɗin kamfen na takarar ciyaman. Dan ina son na kai don cin hanci ga ogana, wanda ya ce zai min hanya a ɗora ni. Ina zaune wani yaro ya zo wai ana sallama da ni, kamar ba za na ba sai kuma na fito. Daga can gefen gidana na hango kamar mace sanye da hijabi. Na ƙarasa gun cikin matuƙar mamakin wace mace ce a daren nan. Juyowar da ta na ga wata budurwa ce, na ƙarasa ina son sanin me ya kawo ta. Ina ganin na ƙaraso ta taho cikin sauri ta ce, "Kamsila." Na mata wani irin kallo na ce, "Menene? Sanan wace ce ke?" Ta ce, "Kansila, ni nurse ce a asibiti, ka taimaka ka zo ƙanwarka tana asibiti a kwance." Ban san sai ta ne wata dariya ba na ce, "Ƙanwata ni?" Ta ce, "Eh, ta ce in ce maka Zuwaira sunanta, dan Allah ka zo, ta ce ka taimake ta dan Allah." A fusace na rufe yarinyar da faɗa, har na juya na ji ta ce, da kyar in za ta tashi. Kallon mamaki ne mai yarinyar na ce, ban gane ba. Dan ta faɗa min tana kwance a gadon asibiti rai a hannun Allah, amma kiran sunana take yi. Abba ya haɗi wani abu ya ce, ina son Zuwaira iya raina, haka kuma har lokacin ina jin rashin ta. Duk gudun hawa babur ɗin ya Vespa muka nufi asibitin. Abba ne dan dakata ya ce, Sadiq, ganin Zuwaira cikin wannan halin ya ɗaga min hankali. Sai dai mamaki da tashin hankali na ya ƙaru ne daga sanda na ganta da jariri a gefenta. Kuka take iyaranta tana neman yafiya a gurina, haka ni ma kuka nake sosai, dan tabbas ni kaina na yi rashin ta. Baki na rawa na ce, ina kika sami yaro? Ganin yadda yanayin fuskar ta ne jikina yayi sanyi, tana hawaye ta ce, yayi kai haƙuri, amma duk shekarar nan da muka rabu mun yi aure da Sani, yanzu shekarun mu 6 kenan tare. Na ji abin har cikin kaina don ko labarin hakan ban taɓa ji ba. Na ce, aure? A ina kika zauna? Kin san yana da mata a nan? Ciwon da ne ke hawa da tashi ta ce, ina nan a ƙauyen Sa'ad da Karima, wato ƙanwar mamanmu. Sannan ya faɗa min zancen aurensa, ni kuma na amince da hakan. Mamaki ya rufe ni na kuma kasa fahimta abin da ke faruwa. Na ce ban gane me yake cewa ba. Kenan auren ku kai kike zaune a can yake zuwa ko me? Kai ta daga tare da cewa, kai haƙuri yaya, ba zan iya bijire ma ba. Ba zan iya rabuwa da shi ba, shi ma ba zai iya bijirewa mahaifiyarsa ba. Da sauri na fito daga cikin ɗakin cikin tashin hankali. A kuma bakin ƙofa na ga mahaifiyar Sani, da alama ita ma yanzu take jin abin da ya faru. Dan dama ita ma ta tsane su tare. Shi yasa san da na raba su ban sha wahala ba saboda shi ma mahaifiyarsa ta hana shi. Wasu tsababan ƙwalla ne suka gangaro a saman idanun Sadiq, wanda shi kansa bai san sun gangaro ba. Abin ma ƙwalla ce ta tara a idanunsa, ya ɗan ɗaga kai yana mai da su. Sadiq ya kalle shi ya ce, sai ta ce me? Abba ya ajiye zuciya ya ce, ta same ni ta ce ba ta yarda da auren nan ba, ni ma na ce ban yarda ba. Ka san harkar ƙauye, me kake tunanin zai faru in mutane suka ga Zuwaira da ɗa, ba wanda ya san inda ta samo shi. Me ya faru a shekarun? Da yawa mutane sun manta da ita. Wasu kuwa kallon mai yawan karuwanci suke mata. Mahaifiyar Sani ta ce, na san kana cikin tashin hankali. Ni zan taimaka maka da gida da kuɗi, zan kuma hana Sani neman takarar ciyama. In har ka ɗauki yaron nan ka ajiye a gun matarka, inda bata daɗe da haihuwa ba. Ina so in mutanen gari suka ga Zuwaira daga baya, suka ga an ɗaura masa aure da Sani, sai ka dawo mata da shi. Sadiq a lokacin ido na ya rufe jin zan samu matsayin nan, sannan ta ma alƙawarin kuɗi da gida. Ban damu da halin da Zuwaira za ta shiga ba, na amince. A nan ta shiga gun Zuwaira, don da alama ita ma yanzu aka sanar mata. Cikin dabara ta kai ta ban ɗaki saboda ba ta ko iya tashi. Ni kuma na ɗauke jaririn da ke kwance yana bacci na fito da shi.
Sadiq, na fito da yaro ban san ina zani da shi ba. Kazura ba za ta taɓa yadda da wannan abin ba. Ni kaina yanzu mai mutane za su ce in suka gani da jariri, ko kuma aka gansu ba kai ɗaya da Najib ba. Sannan Najib kowa ma ya san shi kaɗai aka haifa. Na rasa yadda zan yi, na nufi gun malam dan shi kaɗai nake da shi da zai riƙe min sirrina. Na je gunsa akan neman taimakon yadda zan yi da yaron. Ya ce magana gaskiya ka maida mata ɗanta, in a dalilin ka yaron ya mutu fa. Tsoro ya kama ni na dawo da kai. Washe gari saboda lokacin matan malam ita ma tana naƙuda. Tsoron kar ka mutu a gurina ya sa na dawo ta kai. Sai dai da safen ina zuwa na tadda asibitin ba kowa a cikin ɗakin. Na tambayi likita aka ce ai ɗanta ya rasu, ita kuma ciwon ta ya tashi an tura su asibitin Kano saboda ba likita. Sadiq, tashin hankalin da na fuskanta ba kaɗan ba ne. Na koma ƙauye gun malam na ce ni kam a yadda yaran nan ina tsoron a kama ni da sace jariri. Na san kulle na za a yi, kenan ni da siyasa ta har abada. Malam ya ce zai riƙe yaran dan dama abin da aka haifa mai ya koma. Na ce to ya aje ka a gunsa kafin na sai da zan yi ka dawo gari na. Na dawo ta kai na je gidan, sai dai Sani baya nan, haka ma ban ga ƙanwata ba. Bare matar Sani da ban ma san ta ba. Sai mahaifiyar shi a nan ta bani takardun gidan da suka gama ginawa sabo, ta kuma bani kuɗi. Sannan ta ce min Sani ya koma Kano gun Zuwaira, ya ɗau matarsa zai haɗa su. Ban san me take nufi ba, sai dai ganin kuɗi da gida ya sa ban wani tsaya dogon nazari ba. Na ce jikin nata ne? Ta ce ai sai dai haƙuri, amma ciwon ta ba mai tashi ba ne. Na ce ɗan nata fa? Ta ce in har ta farfaɗo za su neme ni in da shi. In an ɗaura musu aure za su amshe shi hankali a kwance. Abba ya kalli Sadiq ya ce, Sadiq, na shiga tashin hankali da dana sani, sai dai tun daga wannan rana rayuwata ta fara haɓaka. Ban taɓa kuma neman abu na rasa ba. Wannan dalili yasa na san lalle abin da na aikata shine farin cikin kowa. Matan nan bata sake nema na ba sai sanda kai shekaru 4 ta neme ni akan na dawo da kai. Ni kuma na ce ai ka daɗe da rasuwa, saboda a lokacin na koma Kano. Shi ɗanta ya sake yin kuɗi saboda manyan mutanen nan da abokan babansa ne. Ganin ban da kowa yasa ni ma nake amfani da kai gun cikar burina. Duk sanda ban da kuɗi ko nake neman wata hanyar, ita nake kira na ce in har bata bani ba, zan faɗa wa ɗanta abin da ta aikata. Daga baya na ji labarin rasuwar Zuwaira a lokacin kana shekara 5. Lokacin na kai matsayin da nake tunanin komai ya zauna. Ina ƙoƙarin mai da kai gunta nemi yafiyarta, aka ce min ta rasu. Ashe tun ciwon nan ta bata warke ba, kawai dai lafiyar tana samuwa ne lokaci lokaci. Ban sanya aka yi ta yadda ɗanta ya rasu ba, ban kuma san me matar ta ce mata ba. Dariya ta Sadiq fara yi ne ya sa Abba tsorata. Fitowa daga cikin motar kawai yana dariya har da riƙe ciki. Mamaki ya kama Abba ya fito a tsorace ya riƙe shi ya ce, Sadiq, lafiyar ka? Sadiq ya dago tare da tafa hannu sannan ya ce, Well done. Abba, you really deserve an award. Kallon mamaki Abba ya mai ya ce, me kake nufi? Yanayin fuskar Sadiq ne ya canza, ya fara kallon Abba idanunsa sun yi ja sosai da sosai. Hannunsa na hagu ya dunkule kawai yana kallon Abba yana kuma kallon gidan da ke gaban su. Da ke daure ya ce, ka san ta sake haihuwa? Abba ya ce, Zuwaira? Sadiq bai kula shi bai fitar da wata iska mai zafi daga bakinsa, kawai ya buɗe mota ya shiga da ƙarfin gaske, wanda saura kaɗan ya bangaje Abba da ke kusa da motar ya ja. Da kire wuce layin gidan ya yi fakin ɗin motarsa kawai yana ji wani abu na taso masa a ransa. Amira na zaune akan sallaya dan ta idar da sallar la'asar kenan. Hannunta ta daga sama tana yi wa Sadiq addu'a. Tun da fara addu'a bata saka kowa ba sai shi. Sai da ta gama mai addu'a sannan ta yi ma Alhaji da kawo fatan dacewa. Tana shafawa wayar da ta fara ƙara. Shiru tai tana kallon wayar, jiki a sanye ta sa hannu ta ɗauka tare da yin sallama. Shiru ta ji daga ɓangaren sa bayan kuma ta ji alamun numfashi. Cikin damuwa da halin da yake ciki ta ce, "Ya Sadiq." Cikin dauriya ya ce, "Amarya." Yanda ya magana kaɗai ya sa ta fahimci akwai abin da ke damunsa. Dan jingina da cikin gadon ba tare da ta tashi ba ta ce, "Wani abin ya faru ne?" Dan ajiyar zuciya ya ce, "Ki shirya please, na zo na ɗauke ki." Ta ce, "Na ɗauka sai ka fara soke su babba a tasha tukunna." Wani abu ne ɗan tokare shi kaɗan ya ce, "Za su nemi adaidaita su tafi, please ki shirya yanzu." Ta san tabbas akwai halin da yake ciki, wanda ita kanta ta ji tana son zama kusa da shi. Shiru ta tare ɗan ɗaga kai kamar yana ganin ta. Ta ce, "To yaya?" Kashe wayar ta ji yayi ba tare da ya sake cewa komai ba. Bin wayar ta da kallo idanun ta suka ci ciko da kwalla. Tana tunanin rayuwa ta ita ce a cikin garari, sai da ji kamar duk duniya ba wanda ya kai shi. Tunda take da shi bai taɓa ce mata ga abokin shi ba, wanda da alama hana shi akai tun yana ƙarami. Bata taɓa ganin yana cin abinci cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba. Bata taɓa ganin sa zaune cikin ƴan uwan shi yana nishaɗi ba. Kwallata ta ɗan goge a fili ta ce, gashi kullum bai sa rayuwarsa a gabansa sai rayuwar waɗanda ya damu da su. Ya abu gashi wacce kake so ma a bazawara zaka zauna da ita. Tare da kaɗan a zaune a gun, sannan ta miƙe ta fara zuge jakar kayanta. Tana gamawa ta zauna a bakin gado tana tunanin abin da ya samu Sadiq. Ɓangaren Sadiq kuwa yana gamawa da Amira ya ja motarsa zuwa gidan kawu. A bakin ƙofa ya tada su malam da alama ba su daɗe da yin sallah ba. Alwala ya yi sallah a gun. Malam ya matso ganin ya idare ya ce, Sadiq, mu ina ji ya kamata mu haɗa ina mai namu mu koma ko? Kallon shi Sadiq wanda kana gani ka san kallo ne mai cike da tambayoyi. Murmushi ya saki wanda kana gani ka san iya kasa labbansa ya ce, Ku hau a daidaita sahu ku ƙarasa tasha, zan ba Gali kuɗin motar. Malam ya kalle shi dan ya tabbatar ba haka ya ce ba ɗazu, sannan in uzuri ne ya taso mai akalla zai yi magana cikin sanyin rai. Ya ce, Sadiq, daga nan za mu sallama kenan ko akwai abin da za ka yi ne? Kallon kawai da ke hira shi da ƙanin malam ne, ga Gali a gefensa cikin magana a hankali ya ce, Ko kun kuma kada ku sa ran gani na nan kusa. Duk abin da ya faru na matsala a yi magali magana ya faɗa min. Abin da zan iya taimakawa da shi zan ba da. Cikin ɓacin rai magana wanda hakan ya ɓata wa malam rai. Ya ce, Sadiq, kanka ɗaya kuwa? Ni kake wa magana haka? Kallon Sadiq ya daure, idanunsa sun kaɗa sosai ya ce, Ni ba ka min adalci?
Na tambaye ka abin da ke faruwa, me ka ce min? Ce min kai baka san komai ba. Ganin girma da darajar ka ta mahaifi ban zargi wani abin ba. Sai dai ba ta yi a koda yaushe zaka dinga karya yadda da na ƙara baka. Jikin malam ne ya sanyi, kallon tausayi masa Sadiq a hankali ya ɗora hannunsa saman kafaɗarsa ya ce, Sadiq, kamar ɗana na ɗauke ka. Na sani sarai na aikata maka laifi mai yawa, sai dai duk abin da na maka ba da sharri na nufe ka ba. Da farko ni yake sawa ina maka rubutu na kafi wanda ba za ka taɓa barin gidansa ba. Sannan da maka na jin maganarsa da shakkarsa. Sai dai ni ana tunanin hakan ne zai sa ka samu jin daɗi da kwanciyar hankali. Abu na ƙarshe, ɓoye maka maganar ƙanwarsa da ne. Tabbas na ɓoye maka ne saboda ya ce min zina ta yi. Zare jikinsa Sadiq daga hannun malam ya ce, Allah ya kai ku lafiya. Miƙewa ya kira Gali suka je gefe. Kuɗi ya bashi na mota kaɗai, ya ce zai turo babur ya dinga sana'a. Gali yadda Sadiq ya magana cikin ɓacin rai ya sa ya kasa cewa komai, sai godiya kawai yayi. Kallon sa ya sake ya ce, ku tafi yanzu saboda dare kai yayi. Ni akwai abin da ya riƙe ni ba da mun na sauke ku. Kai Gali ya ɗaga ya ce, shikenan yayi, mun gode. Tare suka shiga gida aka yi sallama su uku suka tafi. Ita kan bata san komai ba, tunda Sadiq ya damƙa mata 5,000 ta ɓoye a lalitarta. Suna tafiya suka fito waje da kawu ya sanar da shi akan za su wuce. Kawu cikin kulawa ya ce, inda muka zauna sanda na bata za ku zauna? In ba wani abu ku zaman ku a nan mana, don mu kila jibi mu tarkata mu ma mu koma. Sadiq ya kalli kawu cikin yanayi mai sanyi ya ce, kawu, dan Allah ka yi haƙuri ku zauna a nan. Ni ba gidan iyayen da zan ji daɗi nake da shi ba. Dan Allah akalla Amira ta sami inda za ta zo ta zauna. Ni kaina in kuna nan akalla zan samu wanda za mu dinga maganar sirri da shi. To sai ne ya ƙara kama kawu ya ce, Sadiq, mun tafka laifi, ta ina za mu cancanci zama a nan? Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. Na tabbatar uwan da Amira za su yafe muku. Balle su da suke 'ya'yanku, wanda a koda yaushe na san farin cikin ku shine nasu. Shiru kawu ya kafin ya daure ya ce, shikenan zan duba daga baya zan faɗa maka in na yi shawara. Kai Sadiq ya daga cikin jin daɗi. Amira tana ɗaki ita da Aji, ita Aji sai ƙara bata kuɗi take dan ta ma kasa yi mata nasiha. Gani take bata cancanta ba. Haka ta fito jikinta duk yayi sanyi, gani da jikin Aji duk yayi laushi. Ta saba ajinta mai ƙaraci da ƙarfin hali, yau ga Aji duk ta canza. Mota suka rako su, Sadiq ya buɗe wa Amira gun zama. Tana ƙoƙarin shiga kawai ta dawo baya da gudu ta rungume gogo tana hawaye. Ita kanta Ajin hawayen ta share ta ce, kukan na menene kuma? Amira ta kalli kawu ta ce, kawu dan Allah kar ku ban nan. Kallon ta ya ce, na ji ku tafi mai magana daga baya. Haka ta juya jiki a sanye ta shiga mota, su kuma suka koma ciki. Sadiq na shiga ya kalle ta, idan ta saukar ƙasa tana share hawayenta. Kallon waje inda mutane ke wucewa, cikin ɗan rashin jin daɗi ya ce, Mira ya zan yi? Kallon sa ta ce, me ya faru? Ta tambaye cikin kulawa. Ya ce, so nake na rungume ki kuma mutane duk suna wucewa. Kallon ne a ce ban da kunya. Ki ta buɗe ta ce, yaya a wannan yanayin abin da ya dame ka kenan? Cikin sakalci ya ɗaga kai alamar eh, ya ce da alama gudu zan sa zuwa otal ɗin da na kwana. Bata san sanda ta yi wata ƴar ƙaramar dariya ba ta ce, ni na ɗauka ma abu ne mai muhimmanci. Hannu sai ya riƙo hannunta ya ce, wannan ba mai muhimmanci ba ne? Ɗan hararar ta ce, ni mu tafi abin da nake son ji daga gare ka daban. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida. A nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.